'Yan ɗariku sama da shekara 40, sama da shekara 40 ana wa'azi, ana cewa ku fito ku karantar da Jawahirul Ma'ani, sun ƙi. Sun ƙi. Wai wannan littafin me yasa shi ba a karanta shi a cikin al'umma? Shi Annabi Muhammadu mun gani a Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce: "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik." Ya ce ka isar da abinda aka aiko ka da shi. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abinda aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Wai me yasa ita Jawahirul Ma'ani ku ba da ku sa ku bayyana ma al'umma shiriyar da yake ciki ba? Me yasa?
Komai sai bata.
Jama'a, mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi al'ummarsa: "Hal ballagtu?" Ya ce, "Na isar." Suka ce: "Nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta." Suka ce, "Mu shaidu ne ka isar." To mu dai har yanzu shi Jawahirul Ma'ani bai iso mana ba tukuna, tunda shi ba ku fito kun mana bayaninsa ba. In dai a cikinsa akwai saƙon da Annabi ya bayar, to wallahi kun ci amanar Annabi, tunda kun ki ku fito ku karanta wa mutane. Wai littafin ba littafin addini ba ne? Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba san me a cikinsa ba?
Na fito a karanta.
Ba littafin addini ba ne?
Allahu akbar.
Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba su san me a cikin Jawahirul Ma'ani ba?
Ƙarya.
Shin ba Allah ne ya lazimta wa masu ilimi latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu, cewa abinda Allah ya shar'anta wa bayi a bayyana wa mutane, kar a ɓoye? Me yasa wai shi Jawahirul Ma'ani ba za a fito a karanta wa mutane ba? To Malam Lawan Triumph sai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya sa. Muna sauraro. Idan ya zo ya karanta nan, wannan sai ya shigo ya ce, "Ai baka karanta daidai ba, ai baka fassara daidai ba." Sai Malam Lawan ya ce mishi, "To fassara mu." Idan da kun sa kuna karanta wa mutane, da ba ku hutar da shi ba? To sai ya ce karanta. To sai fa suka gane cewa da gaske karatun za a yi, cewa bai iya karantawa ba, cewa bai san ma'anoninsa ba, cewa a'a, bai yi wasali daidai ba. Ai wannan ƙurar ta tabbatar mana karatun ya isa.
Na sosai sosai, gaskiya ne sosai. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kamar wani yare ne wadda bayi jin Hausa, sai ya zo ya same ka ya ce maka shegiya. Kaga ai bai yi wasalin daidai ba. Mutanen Abdul Jabbar, wadda su kuma dama mutuwar kasko suke so a yi.
Allahu akbar.
Mutuwar kasko suke so a yi. Wallahi mu bai dame mu ba, bai shalarin dan ubansa kafin ya rubuta a ina ya sanya ya ake sallah.
Kai, Allahu akbar.
Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
To 'yan Mai Tatsine ma da suka soki hadisan duka, sun taba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ko gezau a je dai tafiya, gaskiya ita za ta yi rinjaye akan ƙarya. Saboda haka idan Abdul Jabbar ake so a cire, a cire.
Can musu.
A cire Abdul Jabbar. Ba sai an yi wani dungu-dungu ba, ba sai an bi wani lungu da saƙo ba. Ku cire shi ya tafi abunsa. Ahlus Sunna suna nan daram.
Insha Allah. Insha Allah.
Ahlus Sunna suna nan daram.
Insha Allah.
To ɓangare na uku akwai 'yan Mai Tatsine, tunda kun san sunna ce yanzu suna so su yi alliance da 'yan ɗariƙa da sauran 'yan bidiya. Sunna ce suna so su raɓi 'yan ɗariƙu su mannu a jikinsu. Muna kallon ku, in dai 'yan Mai Tatsine ne, ba mu manta ranar baya ba.
Na'am.
Su raɓe ku.
Wallahi waɗannan mutane, ko gogewa ta rayuwar duniya mutum ke da shi, ba zai bar waɗannan 'yan Maitatsine nan sun riƙe ƙur'ani sai suka raɓe su. Ka bi duk inda aka yi yaƙin Maitatsine, tun daga Kano, Borno, Gongola, Gombe, duka inda aka yi yaƙin Maitatsine, wallahi waɗanda aka fi yankawa su ne alarmomin tsangaya. Wallahi, wallahi, waɗannan malamin ƙur'ani. To su je su raɓe su. Ai shi ɗaya daga cikin 'yan Maitatsinen kullum maganansa Wahabiyawa 'yan ta'adda, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Na ce to yanzu duk ta'addancin Wahabiyawan nan ba za ka ware rana ɗaya kuma ka mana bayani akan Muhammadu Marwa Maitatsine ba? Ai tun da kana magana akan 'yan ta'adda, to sai ka fito ka yi magana akan Muhammadu Marwa Maitatsine shi kuma muji, domin shi declaring ɗan ta'adda ne. Hukuma gwamnati ce kuma ta yaƙe shi. Me yasa a cikin 'yan ta'addan baka kawo Muhammadu Marwa?
Gaskiya ne.
Akwai ɗaya daga cikinsu, wannan ɗan Katsinan nan, wata ran ya zauna yake cewa suna da yaƙini, suna da tabbas. Ya kira sunansa ba sunan yanka, Muhammadu Marwan nan shine asalin sunan yankan Maitatsine. Ya kira sunan, ya ce suna da tabbas da yaƙini Malam Muhammadu gwamnati ne ta yaƙe shi. Allah kaɗai ya san adadin sojoji da suka rasa ransu a sanadiyyar yaƙin Maitatsine. Allah kaɗai ya san adadin 'yan sanda da suka rasa rayuwarsu a sanadiyyar yaƙin Maitatsine. Allah ya san iya adadin fararen hula ya ce zaluntarsa aka yi a bainar jama'a. Ina masoya ɗin, ina masu son addini, ina masu son Kano ɗin?
Na'am. Allahu Akbar.
To yanzu wai waɗannan 'yan Maitatsinen wai su ne suke barbaran 'yan ɗari. Wai iyayen gidansu ne. Iyayen gidansu ne. Akwai wani wanda ya fahimci sunna da zai bi wannan gidajen? To saboda ya lura a cikinsu ne zai iya ɗiba. Kuma ga ku ga su, inda 'yan Maitatsine ne, ga ku ga su. Ai wadda ya ce duk wani littafi ƙarya ne, idan ya taɓa ahalus sunna da sauƙi, amma in ya taɓa ɗan ɗariƙa, ai kai ya taɓa. Wadda ya ce duk wani littafi bayan Ƙur'ani ƙarya ne, wallahi ya fi musguna ma ɗan ɗariƙa a kan ɗan ahalus sunna. Bari tafiya za ta fito. To su ma suna ciki, suna ciki. A zo a titsiye shi. Ai dai titsiyen za mu ga yadda za a yi. Me za a ce ya nuna ɗin? Idan aka yi ƙarfa ƙarfan, ai duniya tana gani.
Sosai sosai.
Jama'a, mun fahimta? Ai duniya tana gani duk abin da zai faru.
Allahu
Ina kira mana da muka bar ni in gama faɗa abin da ina kira Ina kira ga 'yan uwa Ahlus sunna, ku ɗauki wannan a matsayin nasara. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Shi yasa muka sa malaccan suna Triumph.
Na'am. Allahu Akbar.
Nasara ce, nasara ce. Duk wannan maganan shura da ake nasara ce. Ai mu yanzu an buɗe mana ƙofa, duk wanda ya yi wannan katobaran a kai gidan gwamnati, wani ya kai gwamnati ce bai karɓa ba?
Bai isa ba.
Insha Allahu kafin su kai na mutum ɗaya, wannan katobaran yanzu daga jiya zuwa yau ina da sama da guda 100 a waya. Na kuma galibi malaman sun ne a nan Kano.
An yi ta kaiwa.
Wadda suke wannan sakin bakin akan Allah da manzon Allah.
Saboda kar ku ɗauka in an yi zai wuce, zai wuce. Sannan an buɗe ƙofa, duk wanda ya yi wannan katobaran, ku yi filing, ku kai wa gwamna, a kai wa shura, a titsiye shi. Za a gama da abun.
Insha Allah. Na'am. Insha Allah.
Akwai wani shehinsu, ana ce mishi Malam Mai Kano Jallo, shi ne yake cewa ai Ƙur'ani na Allah ne, shi ya faɗe shi ne a ganin dama. Saboda haka da su yake magana. In yayi maganan suka dubi inda za su gyara, sai su gyara. Wallahi malam.
Inna lillahi wa inna.
Wai kuma wannan mutumin ka ce mishi maulanka, wai kuma ka zo ka ce wai ga wani bayi son annabi.
Ka.
Shi fa annabin, mutanen Makka suka ce a ɗan gyara Qur'ani, ya ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Iti bi qur'anin gairi hadha aw badilhu, ka zo da wani qur'anin ko a gyara wannan. Yace ba zai yi ba.
Allahu akbar.
Amma wai wannan mutumin ya ce in Allah yayi magana sai suka ga kuskure a maganan sai su gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Suna nan duk ga sunan a hannun man sagir. Da mu sa ɗaya bayan ɗaya ta sake muku kuna gani.
Gaskiya. Insha Allah.
Saboda haka Ahlus sunna, ku ɗauki wannan a matsayin nasara. Kuma babban abin da ya faranta mun rai da ƙadiyar, yadda mutane suka fahimci abu.
Allahu akbar.
Yadda aka fahimci inda al'amarin ya dosa, wallahi na daga cikin abin da ya faranta. Idan wani ya fito yana bayani ko a TikTok, sai ka yi mamaki, "Ah, to yaya aka yi wannan har ya fahimci abun yake bayani dalla-dalla akan wannan matsalar?" Wallahi ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi nasara ce. Mai abun faɗa baya faɗa. Kar ku zagi wani, kar ku musguna ma wani, kar ku shiga sabgar wani, amma dai wannan darasi ne, ku mai da hankali wajen karantas da aƙida, karantas da imani. Darussa akan imani shine makami mafi ƙarfi da Allah ya bayar a yaƙi kafirci. Karantas da tauhidi shine makami mafi ƙarfi da Allah ya bayar a yaƙi shirka. Karantas da sunna shine makami mafi ƙarfi na a yaƙi bid'a. Abu na biyu, su waɗannan gamayya, don jiya na ga wani gangaminsu da suke bayani, shehunansu da malamansu sun ba su izini idan gwamnati bata ɗauki mataki ba su tanadi makamansu, su wasa wukansu, kuma da su iya ɗaukan mataki, an san da su iya. To muna ba ku shawara, kar ku ɗauki mataki. Duk wanda ya ɗauki makami ya farma wani zai yi dana sani. Wallahi billahi, muna ba ku shawara, kar ku ɗauki makami ku farma wani. Ku yi haƙuri. Malam Lawan bai ɓaci annabi ba. Ku yi haƙuri. Malam Lawan bai ɓaci annabi ba. Wadda ya ɗauki makami ya farma wani, wallahi zai yi ɗan da nasa. Wallahi za ka zo ka yi bidiyo kana ba da haƙuri, kana ƙasƙantar da kanka. Wannan shawara muka baku ba don muna tsoron abin da za ku yi ba, amma kar ku yi haka, kar ku yi haka. Yayin yin haka ya wuce.
Sosai.
Ku bari idan an kama shi da laifi a hukunta shi, amma kar ku ɗauki makamanku da shehunankun suka ce ku ɗauka ku aji. Wuƙaƙenku da kuka wasan, ku yi haƙuri ku aji, ku jira abin da gwamnati za ta. Ku yi haƙuri, wannan shawara ce. Kar ku ɗauki makami, kar ku farma wani. Duk wadda kuka far musu, da ku yi ɗan da na sani.
Sosai.
Za ka zo ka ce da ka sani da baka yi ba. Duk malamin da ya zuga ka ka ɗauki makami ka farma wani, wallahi zai barka a ruwa. Jama'a, mun fahimta? Waɗanda suka zuga matasa suka je suka yi zanga-zanga, ba matasan suka bari a ruwa ba? Akwai matar da sai da ta sai da ɗan sauran ɗakunansu na gado Ta bi yadda za ta bi, ta je ta karɓo ɗanta. Wadda kuma suka ingiza zanga-zangan, kowa yana yawo a gidansa.
Amin. Amin.
Ku yi haƙuri, kar ku ɗauki makami, kar ku farwa kowa. Wannan fa muna yi da su masu cewa za su ɗauki mataki akan Malam Lawan ne. Muna ba ku shawara, kar ku ɗauki mataki, ku bari hukuma ta yi hukunci. Hukuman za mu ga ta yadda za a yi.
Na'am. Allah.
Jama'a, mun fahimta? Gwamnatin jihar Kano, muna nasiha da kuma jan hankali, ku kalli wannan matsalan a cikin natsuwa. Ku kalli wannan matsalan a cikin natsuwa. Kano uwa ce. Kano uwa ce. Kano uwa ce. Rigimar Kano rigimar Najeriya ce, alal aƙalli rigimar Arewa ce. Ta yiwu rigima ta faru don ku musguna ma wani ko ku faranta ma wani. Ku yi adalci, ku yi adalci. Maganganun nan da Hausa aka yi su, wadda suka yi martanin da Hausa suka yi martani, wadda suka yi jawabi da Hausa suka yi jawabi. Kuna da masana. Ka ga tension a cikin mutanen da kake mulka, ka zo ka yi sakin baki.
Na'am.
Kana shugaba. Abdul Jabbar fa ba malamai ne suka ɗaure shi ba, kotu ce ta ɗaure shi. Kotun nan ita ta mai da kai mataimakin gwamna.
Na'am. Gaskiya ne.
A kotu, Your Excellency, aka baka kujeranka.
Na'am. Gaskiya ne.
A kotu aka baka kujeranka. Kotu ce kuma ta yi hukunci ma Abdul Jabbar. Idan akwai wadda zai zo ya yi suka akan hukuncin kotu, wallahi bai kamata mataimakin gwamna ya yi a bainar jama'a ba.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Bai kamata ba. Idan akwai wadda zai kushe hukuncin kotu, to tawagarku bai kamata ku soki hukuncin kotu ba, domin kun san rananta a wajen ku.
Sosai.
Alkali ne ya zauna ya yi shari'a, ya yanke hukunci, ko bai maka daɗi ba, a matsayinka na shugaba bai kamata ka yi wannan barin zancen a cikin jama'a ba. Wannan ya sa mu kuma ya sa mana shakku game da adalcinsu.
Gaskiya ne.
Muna ji, muna gani. Idan abin da muka fahimtar nan shine daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya tabbatar da mu a kansa, Allah ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya yafe mana, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu.